Masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Duniyar Labarai, wanda yake zo muku daga nan kamfanin Randawa Media Concept. Yau Litinin 20 ga watan 1 shekarar 2020. Shirin Duniyar Labarai yakan kawo muku labaran gida da na ƙasashen waje, amma da farko ga kanin su. An datsewa wani almajiri kai a Beji ta jihar Minna. 'Yan bindiga sun buɗe wa kwamandan soji wuta a Kaduna. Kamfanin Discos sun ce sai 'yan Najeriya sun daina kiransu da suna NEPA ko da za su samu wutar lantarki. Wannan da ma waɗansu duk za ku ji a cikin shirin na Duniyar Labari, sai ku biyo mu sannu a hankali. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Isa Randawa. Wasu waɗanda har yanzu ba a san ko su waye ba sun cirewa wani almajiri kai a Beji da ke Mina a jihar Neja. Har yanzu dai ba a gano dalilin hakan ba, amma za a iya danganta hakan da tsafi. Asalin almajiri dai mai neman ilimi ne ba mabaraci ba. Yawan da suke yi a makarantunsu kuma da halin ko in kula da iyayensu ke nuna masu ta yadda ba su waiwayar su a makarantunsu ke sa su koma bara. Amma kuma suna gamuwa da illoli daban-daban a rayuwarsu a yayin da suke yawo lungu da tituna. Illolin sun hada da na lafiyar jikinsu da kuma yadda suke cin karo da ɓata gari marasa imani. Wannan lamari na da matuƙar ban haushi da kuma ta da hankali. Amma kuma wani salon cin zarafi da ake wa yaran bayan cin zarafin yasar da su da iyayensu suke yi. Malaman makarantun kan tura su bara don nemo wa gidan malamin abinci da kuɗi don amfanin kansa. A maimakon a bar yaron ya ji da matsalolin rayuwarsa, akan ƙara masa da wani nauyi da ya fi ƙarfin sama. Haka zalika wasu malaman kan ba da hayar ɗaliban don aiki a gonar mutane ko kuma gonar malamin a lokacin damina ko kuma lokacin girbar amfanin gona. Wannan tsananin rashin gata ne ke sa ana cin zarafin yaran ta hanyar tozarta su ko kuma rasa rayukan wasu daga cikinsu ɗungurungum. Muna fatan iyaye su ɗau wannan ya zama darasi gare su, kuma Allah ya gafarta wa wannan almajiri da ya rasa ransa. 'Yan bindiga sun buɗe wa kwamandan soji wuta a Kaduna. An garzaya da wani babban hafsan soja, Laftanar Kanal RU Mai Riga, asibiti bayan wasu 'yan bindiga sun buɗe masa wuta akan hanyar Kaduna zuwa Zaria. Jaridar Premium Times ce ta ruwaito hakan. An kai wa Laftanar Kanal RU Mai Riga hari ne misalin ƙarfe 11 na daren ranar Talata, 14 ga watan Janairun shekara ta 2020. Harbin 'yan bindigan ya jika tashi inda harsasai suka same shi a hannu da haƙarƙari. Laftanar Kanar RU Mai Riga ne kwamandan Nigerian Army Infantry Corps Center Record Office da ke Jaji, Kaduna. Ofishinsa ne ke da haƙƙin zaɓen sojojin da za a tura wurare daban-daban kafin ofishin sakataren sojin ta tabbatar. An kwantar da shi a asibitin barikin sojin One Deep da ke Kaduna, inda aka bayyana cewa yana samun sauƙi. Da alamu waɗanda suka kai wa Mai Riga hari su ne suka kai wa sarkin Potiskum hari. Akalla mutane 30 suka rasa rayukansu yayin da aka yi awon gaba da wasu da dama lokacin da 'yan bindiga suka buɗe wa motocin wuta a babban titin Kaduna zuwa Zaria a ranar Talata 14 ga watan Janairu. Hukumar 'yan sandan jihar a jawabin da ta saki ta bayyana cewa 'yan bindiga sanye da kayan sojoji sun kai hari ne misalin ƙarfe 11 na dare. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar Kaduna, Yakubu Sabo, ya ce mutane shida kadai aka kashe kuma biyar sun jigata. Ya tabbatar da cewa an yi awon gaba da wasu amma bai bayyana adadinsu ba. Wata sabuwa, sai kun daina kiran mu NEPA za ku samu wutar lantarki, in ji Discos. Sunday Oduntan, babban darakta na sashen bincike da wayar da kan mutane na ƙungiyar masu rarraba wutar lantarki ta Najeriya ANID, ya buƙaci 'yan Najeriya su daina kiran mambobinsu da NEPA. ANID wani sashe ne ta ƙungiyoyin rarraba wutar lantarki ta Najeriya da ake kira Discos. Da yake magana a wani shirin talabijin na TVC ya ce, idan 'yan Najeriya suka ci gaba da kiran su NEPA, hakan na nufin ba su son wutar lantarki. National Electric Power Authority NEPA ita ce kamfanin da ke samar da lantarki da rarraba ta a Najeriya kafin daga baya aka canza mata suna zuwa Power Holding Company of Nigeria, wato PHCN. Odatun ya ce, na san yadda 'yan Najeriya ke ji idan an zo batun biyan kuɗi, amma muna so su fahimci wani abu na farko, su daina kiran mu NEPA. Sunan mu Discos, amma fa ba rawar disco muke yi ba. Mu kamfaninmu ne na rarraba wuta.
PHCN ta mutu, NEPA ma ta mutu. Da yake magana akan shirin ƙarin kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ke shirin yi, Odatun ya ce wasu abubuwa ne suka janyo buƙatar hakan. Ya ce fiye da kashi 90 a cikin 100 na kayayyakin da suke amfani da su daga ƙasar waje ake shigo da su. Saboda haka dole a yi la'akari da yadda kuɗi ke hauhawa da sauka da canjin kuɗin. Ya kamata a lura da kuɗin da ake kashewa wurin samar da wuta da kuɗin gas. Idan farashin waɗannan abubuwa suka sauka, kuɗin wuta shi ma zai sauka. Masaurare, kuna sauraron waɗannan labaru daga sashen Hausa na Randawa Media Concept. Yanzu kuma lokaci ne da za mu shiga a cikin shirin Magana a Cikin Magana. Kafin daga bisani mu leƙa ƙasashen ƙetare. Sai ku biyo mu.
Magana a Cikin Magana, wasiƙa za mu karanta, mai saurare ka biyo mu don ka ji duka abin da ta kunsa.
Masaurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magana a Cikin Magana. Wasiƙar mu ta yau ga abin da take cewa. A matsayina na ɗan ƙasa kuma ɗan jihar Katsina mai albarka, jiha mai tarin ni'imomi da arzikin ƙasar noma da kiwo, manyan mutane masu ilimi da hazaƙa, adalin gwamna Dallatu Aminu Bello Masari, ga kuma jarumin sarki mai kishin talaka, Abdulmumini Kabir Usman. Da ni da kai, da ke da ku da mu gabaki ɗaya, ya kamata mu zauna lafiya. Domin kuwa zaman lafiya shine ginshikin samun kowane ci gaba a kowace rayuwa kuma a ko'ina. A jihar mu ta Katsina da ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Kaito da nadama sun tabbata ga mutanen da suka ware kansu daga cikin mutanen kirki, suka ɗauki makamai suna shiga ƙauyukan jihar mu ta Katsina suna kashe mutane da karɓar kuɗin fansa. Ya ku 'yan da ƙayar baya, ku sani cewa zaman lafiya shine abin da kowace rayuwa take buƙata. Kamar yadda gwamnan Katsina Aminu Masari ya yi tsayuwar zaki da kuma shirin shiga filin dagar samar da zaman lafiya wa al'ummarsa. Jinjina ga hukumomin tsaron jihar Katsina da ma ƙasar Najeriya gaba ɗaya, ganin irin rawar da suke takawa wajen daƙile ayyukan ta'addanci a jihar mu ta Katsina. Fatan kowa za ya ba da tashi gudunmuwar wajen samar da zaman lafiya a jihar Katsina. Allah ya taimaki gwamnati akan ayyukanta na samar da tsaro don ci gaban al'umma a jihar Katsina mai albarka. Wannan wasiƙa ta fito ne daga Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, shugaban bankin tallafawa ma'aikata su samu muhalli na ƙasa.
Magana a Cikin Magana, wasiƙa za mu karanta, mai saurare ka biyo mu don ka ji duka abin da ta kunsa.
Yanzu kuma sai mu leƙa ƙasashen waje. A ranar Litinin ɗin nan dai ne ake sa ran buɗe babban taron koli kan zuba jari tsakanin Burtaniya da nahiyar Afirka. Shugabannin ƙasashen Afirka 21 ko wakilansu ne ake sa ran za su halarci taron, wanda Prime Minister Boris Johnson zai karɓi bakuncinsa. Za a yi wannan taro ne dai ƙasa da makonni 2 kafin ƙasar ta fice daga Tarayyar Turai, wani abu da zai kawo sauyi ga manufofin cinikayyarta. Masana tattalin arziki sun ce wannan taro yana da muhimmanci ga Birtaniya da za ta ƙara faɗaɗa harkokin kasuwanci da ƙasashen duniya. Farfesa Muhammad Muttaka Usman, masani kan harkokin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya, ya ce ana taron kan gaba ne idan aka yi lura da harkokin ƙasashen Afirka na samar da tasu ƙungiyar ta Tarayyar Afirka. Ƙasashen Afirka suna neman haɗa hancin cinikayyarsu ta hanyar amfani da Tarayyar Afirka, wanda zai zo daidai da abin da haɗakar ke buƙatar ganin an cimma ƙudurin da suke neman cimma daga nan zuwa shekarar 2063. Shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya yana ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka da ke halartar taron a Birtaniya. A daidai lokacin da gwamnatin sa yake magance cin hanci da rashawa da masana suka yi amanna da cewa yana yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. To madalla, duka-duka a ƙarshen labarin kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga bitar muhimman kanansu. 'Yan bindiga sun buɗe wa kwamandan soji wuta a Kaduna. Kamfanin Discos sun ce sai 'yan Najeriya sun daina kiran su da NEPA ko da za su samu wutar lantarki. An datsewa wani almajiri kai a Beji da ke Mina. Ƙarshen labaran kenan. Kafin na yi sallama da ku, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka man dan ganin shirin ya zo gare ku, musamman abokan aiki na Hannatu Mani Habo, Zulaiha Kabir 'yan Taba, Wafi da Shehu 'yan Faranshi da kuma Oga Abdulrahman Umar 'yan Shuni. Sunana Isa Randawa da na karanto labaran a yau nake cewa Assalamu alaikum.